أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله ومقداره العظيم.
حق قدره
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الحاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، yadda aka saba irin wannan daren ana farawa da karatun Misbahur Rawi, ko a ina ne za a tashi? Al-matruku. To, bismillahir rahmanir rahim. Al-matruku, babin hadisin da ake kira matruki, wanda aka ce shine na biyu a wajen muni. Mauru'i ya fi shi muni, amma daga mauru'i to hadisin da ke bin sa a muni shine wanda ake wa laƙabi da matruki. Wa ma rawa muttahamun bil kadhibi munfaridan matrukuhu fastanibi aw arafuhu minhu fi ghairi al asar qila wazul fiski wa gaslatin kasur kasadaqatin an farqadin an murra ay an Abi Bakrin fa an zafirra wa ka hadisi amrunai an Jabiri an Harisin an ay an Aliyin fahzuri. Wa ma rawa muttaham, hadisin da wanda ake tuhumta bil kadhibi da cewa yana ƙarya, ba a tabbatar yayi ƙarya ba. In an tabbatar yayi yana ƙarya, to wannan ya koma wanda ya gabata, shine mauru'i. Hadisin da makareci ya ruwaito, to wannan mauru'i sunansa. Amma idan ya zama wanda ya ruwaito hadisin ba a tabbatar yayi ƙarya ba, amma dai duk alamu sun nuna cewa yana ƙarya, to irin wannan hadisin mun da ya zama ko da ya ruwaito ba wanda ya goyi bayansa, ma'ana ba samu ya zo ta wata hanya ba wadda ta fi tasa dama-dama, to maturuku, irin wannan ake kira hadisi maturuki. Shi ake kira hadisi maturuki. Fastanibi, lalle ka nisance shi. Hadisi maturuki ba a kafa hujja da shi, domin ko mauru'i bai am ko ra'ifi bai kai ba. Hadisi ra'ifi ma gaba yake da maturuki. Aw arafu min fi ghairi al-asr, ko kuma ya zamo sun san yana ƙarya a wani abu ba hadisi ba, an kama shi ya yi ƙarya a wani wajen amma ba hadisi ba, to shi ma dai hadisinsa za a ce hadisi ne maturuki. Ƙila, in ji wasu malaman suka ce wazul fiski, haka nan hadisin da wanda yake fasiki ne ya ruwaito, kamar wanda yake an kama shi yana aikata wata kabira daga kaba'ir, wanda zunubi babba daga manyan zunubai, to shi ma wasu malaman suka ce za a kira hadisinsa mataruki. Wa gaflatin kaso, haka nan ma kuma wanda yake rafkanarsa ta yi yawa, kiyaye masa ba ta a iya cewa kamar babu, rafkana tasa ta fi yawa, to irin wannan hadisin da ya ruwaito, in ji wasu malaman suka ce shi ma mataruki ne. To sai ya kawo hadisan wasu daga wanda ake tuhumta da ƙarya, ka sadaka, kama hadisin sadakatu an Farkadi da ya ruwaito daga Farkadu an Murra daga Murratu ai an Abubakar, shi ko a Murratu daga Sayyidina Abubakar. Wannan isnadin isnadi ne mummuna. Sadakatu da Farkadu da Murra dukkaninsu ba wani wanda za a ce gwamma, dukkaninsu sun yi nisa a wato zama wasu ana tuhumtarsu. Fa an zafira, shi yasa ka gudu daga wannan, ka gudu daga wannan. An ce duk hanyoyin da suke kaiwa ga Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ba mummuna irin wannan hanya, ba wadda ta kai wannan amuni. Wannan hanya ta fi kowace muni. Wa ka hadisi Amri, kama hadisin Amr ibn Shammar ai an Jabiri daga Jabir al-Ju'fi an Harisin daga Harisul A'war ai an Ali, shi kuma Harisul A'war ya zama ya karbo daga Sayyidina Ali. Fazar, shi ma wannan isnadi ka kiyaye shi.
Shi wannan Amru ibn Shammar shine babban laifin isnadin. Sannan shi kansa Jabir ya yi zurfi a shi'anci da wasu aƙidu munana, yana cikin aƙidunsa cewa ai nan gaba Sayyidina Ali zai dawo duniya ya kwashe iyaka inasa inasa. Shi Harisul Awar an gamu kan cewa malami ne, to amma dai ana da tunani da yawa daga malamai game da shi. A shi'i ne, dan shi'a ne wanda yake ta wani wajen a iya cewa duk da cewa malami ne amma ya zurfi a shi'anci. Akwai 'yan kaɗan daga malamai da suka ce hadisin Harisu ƙarƙari a ce rarrauna ne, amma bai kai a ce maturuki ba. Shi yasa shi laifin isnadin ba shi Harisu ba, Harisu laifinsa kaɗan ne akan sauran, amma Jabiru da Amru Mushammar to laifinsu ya kai inda ya kai, su ne waɗanda yake abin bayani. To an gama bayani akan maturuki, sai na uku amuni. Nau'i na uku na hadisi amuni shine ashazu, hadisi wanda yake shazi, hadisi shazi wanda shi ma shine na uku amuni. Wa shazu wal munkaru marra awhuma farru alladhi ma an kalamin salima nahu kullul ulaha bitamri al-habar farru Abi Zukain ya haya man jabar. Wa shazu hadisi wanda yake shazi marra an faɗe shi a baya, shine a ce wani ya ruwaito hadisi ya zamo ya saba da yadda amintattu suka ruwaito shi, to wannan sai a ce hadisinsa shazi ne, a ya zamo shi kansa amintacce ne amma ya saba da yadda amintattu suka ruwaito. Wal munkaru, haka na hadisi munkari, wanda shi hadisi munkari yana muƙawala da ma'arufi. Ma'arufi shine hadisin da wanda suke da ɗan dama-dama suka ruwaito shi, to a samu wani wanda bai kai isu ba a matsayi a ƙarfi ya ruwaito hadisin ya saba da su, to sai a ce tasa ruwayar munkara ce, su kuma tasu ruwayar ita ce ma'arufa. Marra, shi yasa ce duk guda biyun dai sun gabata a baya. Shazi muƙabilinsa shine wato a ce hadisi mahfuzi. Da yadda aka ce wannan hadisi mahfuzi ne, to akwai shazi, shine ruwayar da yake ta kau daga wannan, wato ta kawo sabanin wannan. Haka nan dai in shi munkari muƙabilinsa shine ma'arufi. Da yadda aka ce wannan hadisin ma'arufi ne, to akwai munkari a muƙabilinsa. To wannan dai wajen wasu malaman kenan, ko da yawan mafi yawan malamai. Aw huma fardu lazima an kalamin salima. Wasu malaman suka ce hadisin da ake kira shazi ko munkari shine hadisin da za a samu wanda ya ruwaito shi kaɗai ne, shi kaɗai ya ruwaito hadisin, alhali shi kuma ɗinnan akwai magana a kansa, to sai a ce wannan hadisi ya zama shazi ko ya zama munkari. Na ina misali kamar hadisin kulul balaha bitamai, idan sabon dabino ya zo ku ɗauka ku gama da tsohon dabino ku ci, domin haka ɗin yakan fusanta shaiɗan cewa ga ɗan adam ya rayu, ya ga bara ya ga bana, ga shi tayi yana ayyuka karɓaɓɓu wajen Allah wanda za su dawo Allah ya gafarta masa, amma shi shaiɗan an riga an yi bashi, an yi kwandam ɗinsa, to wannan yana ɓata wa shi shaiɗan rai. Fardu Abi Zukairi ya haya, wanda ya ruwaito shi shine Ibn Zukair Manjabar, shine Yahaya Abu Zukairi ibn Muhammad, shi kaɗai ya ruwaito hadisin bai samu ɗoruwa ba. Za a ga wannan hadisin ana kawo shi a waje biyu a littattafan mustalahul hadis. Yanzu ana kawo shi a wannan babu, sannan kuma an kawo shi a baya inda ake bayani akan hadisi garibi, a cewa dangane garabarsa shine cewa ba wanda suka ruwaito shi in ba mutanen Basra ba. An san shi a ruwa mutanen Basra, to shi kansa Abu Zukairi ɗin nan mutumin Basra ne.
Mutumin Basra ne, shi yasa dai za a ga ana kawo hadisin a waje biyu. A to al-mu'allu sai na huɗu, hadisi na huɗu a wajen muni, wanda shine hadisi mu'alli ko mu kwana a kakansa saboda bayanin nasa yana da dama ko. Alhamdulillah, sai mu duba Umdatul Ahkam a wani hadisi za a.